Kaga ana gobara a cikin wani gida, sai ka ƙi shiga ka gudu, to ka gudu daga kaddara ne zuwa wata kaddarar. Domin in ka riga ka fada, to kaddara ce ta sa za ka yi haka. In kuma ka gudu ma ka tsira, ita ma kaddara ce. Muna ganewa? Duk wani abu da zai same ka, kaddara tana da maratib guda huɗu. Maratib guda huɗu. Martaba ta farko, duk wani abu da zai faru da kai, Allah ya san shi. Tun daga farkon rayuwarka har ƙarshen rayuwarka, Allah ya san shi. Bayan Allah ya san wannan abun, shi ya rubuta shi, ya rubuta shi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Bayan Allah ya rubuta wannan abun, Allah ya san shi, Allah wato ya rubuta shi subhanahu wa ta'ala. To mana Allah ya san shi, ya halicce shi, kuma ya rubuta shi. Duk wani abu da ka sani, Allah ne ya rubuta shi, sai da ya rubuta shi kafin ya same ka. Sannan abu na ƙarshe kuma, wannan abun duk da haka yana ƙarƙashin mashi'a ta Allah. In Allah ya so ya same ka, in Allah bai so ba, ba zai same ka ba. Saboda Allah yana da damar shafe abu akan ka'idar yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Allah ya rubuta ma za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Wani dalili na isa Allah ya shafe wannan abun, ya rubuta ma wani abu daban. Shi sa malamai suka ce idan akwai wani abu da yake maganin kaddara, ya kawo ma da kaddara mummuna, to ba sama da addu'a.